Barkanmu da haɗuwa a wannan cibiya ta addinin Musulunci, Nurul Yaqin Foundation, a nan cikin garin Abuja. Kuma mun haɗu domin mu tattauna akan abin da ya shafi wannan addini na Musulunci. Muna fatan Ubangiji Ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu ci. Sai dai ban sani ba, speaker ta yi? Daidai? To. Topic da aka ce ne magana a kansa shine gudunmuwar matasa wajen ci gaban addinin Musulunci. Idan mun ce matasa, muna nufin waɗanda ba su kai shekara 40 ba. Daga shekara 15 zuwa shekara 40 shine ake cewa mutum matashi, ko a ce masa saurayi. Amma duk wanda ya wuce shekara 40 ko ya cika ma shekara 40, to shi wannan ba saurayi ba ne, ba a ce masa matashi, ya wuce wato wannan matakin. Shi ɗan adam yana da matakai guda bakwai a rayuwarsa wanda yake ɗauka yake wuce su kafin ya mutu idan har yana da nisan kwana. Wani malami yana cewa: ala darajatun nasi sab'un fa'ammali, fa fi kulli hinin launuhu yatabaddali, fa tiflun radi'un sabiyun gulamuhu, fa shabun wakalun thumma shaykhun fatukmali. Matakai da ɗan adam yake taka na rayuwa guda bakwai ne. Akwai mataki na kasancewansa jinjiri, tun daga lokacin da aka haife shi sunansa jinjiri. Akwai mataki da za a ce ana shayar da shi, ba za ka ce masa jinjiri ba, ya ɗan fara wayo amma kuma dai ba a yaye shi ba, shi ne ake ce masa rabe. Sannan daga nan sai ya zama sabiyun, bayan an yaye shi ya ɗan fara wayo zuwa shekara 7, shekara 8, 10. Sannan sai kuma ya hau mataki na gulam, wato ya kusan balaga amma bai balaga ba. Sannan sai ya zama shabun, shine matashi wanda ya balaga daga shekara 15 zuwa shekara 40, shekara 25 kenan. Sannan sai ya zama kahlun, shine ake cewa gwarzo. Shi ya wuce shekarun samartaka amma kuma ba za ka ce masa tsoho ba. Shekara 40, 50, 55 zuwa 60. Wannan lokacin ne mutum ya gama cika namiji, ya gama cika ƙarfinsa da kuma hankalinsa. Wanda galibi a wannan lokacin ne ake aiko annabawa, suke zama annabawa. Manzala su an aiko shi bayan ya cika shekara 40. Saboda ba wanda zai ce maka yaro, kuma ba zai ce ka tsufa ko ka fara samun matsaloli na tsofaffi ba. Sannan daga nan sai mutum ya zama kuma wato shehu, shine tsoho. Wanda wayannan matakai guda bakwai wanda suka fi mahimmanci shine matakin kana matashi, sannan mai bi masa shine kana gwarzo, wato daga lokacin da ka balaga zuwa shekara 40. Wanda kuma ya fi matsala shine lokacin da kake ɗan yaro baka san me kake ba, da kuma lokacin da ka tsufa. Amma mutum ya tsufa ya fi matsala. To wannan mataki na ƙarshe galibi ko da kana son ka ba da wata gudunmawa addinin Musulunci, sai dai ka bayar da baki da tunaninka. Wannan lokacin tunanin ma dai kana samun rauni. Amma ka ba da gudunmawa da jikinka da ƙarfinka, to shine lokacin da kake matashi. To ɗan adam lokacin da yake wannan matashi ɗin, a lokacin ne yake gina rayuwansa, ko ta duniya ko ta addini. A lokacin ne yake ba da gudunmawa mai mahimmanci a addinance da kuma gudunmawan da zai ba wa al'umma a rayuwarsa. Amma idan mutum ya kai matakin tsufa, to zai zama yana komawa baya ne. Kamar yadda Ubangiji Ta'ala ke cewa: man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Duk wanda muka raya shi, to muna mai da shi baya ne a halittansa. Ma'ana wanda muka raya shi rayuwarsa ta yi tsawo, to yana komawa baya a halittansa. Wato yakan kasance wato ainihin mai rauni.
Sai Ubangiji ta ce afala taqilun, ba za ku hankalta ba, ko afala yaqilun. Saboda haka a lokacin ya kamata ka yi dukkan abin da za ka yi na gina rayuwarka kafin ka kai wannan lokacin, ko na gina addininka kafin ka kai wato ainihin wannan lokacin. Don a lokacin ƙarfinka zai canja, zai zama ka koma mai rauni, daga matashi ka zama wato ainihin tsoho, za ka dinga baya-baya kana yunƙunewa har ka ƙare gaba ɗaya, har ya zama baka da amfani sai dai a amfane ka. Kamar yadda yake cewa mal mar'u illa safhatun sawfa tantawi wa mal mar'u illa zahratun sawfa tazbulu. Mutum bai kasance ba face wato kaman takadda ne za a naɗe ta, wato rayuwarka za ta zama kaman takadda za a naɗe ta. Wa mal umru illa safhatun sawfa tantawi, rayuwar mutum kaman takadda ne, in an naɗe ta shikenan ka gama. Ko mutum bai kasance ba face kaman hure zai yunƙune yau da gobe, kana yunƙunewa kana yunƙunewa har ka ƙare. To wannan mataki shine matakin da mutum bai so ya kai wannan lokacin ba, ko kuma in ya kai ma bai zai ji daɗi ba. A cikin suratul Nali Ubangiji ta lana cewa wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Wato Allah subhanahu wataala shine ya halicce ku, kuma shine wanda wato zai ɗauki ranku, ko kana mata ko kana yaro ko kana matashi. Yace daga cikin ku akwai wanda ake mai da shi zuwa ga koma bayan rayuwa har ya zama bai san komai ba, duk abubuwan da ya sani a baya za su ainihin wato za su tsufa masa ko zai manta da su, ya zama kaman wani yaro haka ya manta da duk abubuwan da ya a baya, memorinsa ya fara samun matsala. To wannan wani yakan kai irin wannan. To shi wannan matakin bayi da magani idan mutum ya kai irin wannan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa tadawu ibadallah fa inna Allah ma anzala da'an illa anzala ma'ahu dawa illa al-maut wal haram. Ku yi magani ya ku bayin Allah, domin Ubangiji subhanahu wataala bai saukar da wani ciwo ba face ya saukar da wato maganinsa, sai dai abubuwa guda biyu, shine mutuwa da tsufa. Amma tsufan da mutum ya zama tsofo kucu-kucu, lokacin ko kana da lafiya ma baka da lafiya ne kawai, saboda jikinka ya riga yayi rauni, jikinka yayi rauni, saboda haka baka da ainihin wani kuzari. To wannan bai da magani, sai dai amma mutum yana iya maganinsa a lokacin da yake yaro ya samu sauƙinsa. Lokacin da kake matashi, in kai gwagwarmaya, kai ilimi, ko ilimin zamani ko ilimin addini, kana hudda da jama'a, ko ka haddace alƙur'ani, to idan ka tsufa, tsufanka ba za ta zama irin ka zama kawai kai ga kanan baka da amfani ba. Dole kwakwalwanka zai zama tana nan ko da jikinka yayi rauni, saboda kwakwalwan mutum kamar waya ce, idan ana cajin ta ana cajin ta kullum tana aiki, amma aka daina cajin ta to zai zama za ta mutu ne. To haka kwakwalwan ɗan adam take. To amma ita ta ɗan adam ana caja ta ne a lokacin da kake saurayi, lokacin da kake da ƙarfinka. To idan kai gwagwarmaya, kai ilimi, ka cusa mata wannan, kai tunanin wannan, to sai ya zama ka caja ta insha Allah kafin ka mutu, ko da ka nisan kwana ba za ta zama ta yi run down, ta zama ba ta da wani tunani ko kuma ka manta da wasu abubuwa ba, sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba. To saboda matsalan irin wannan tsufan, manzo sun yake neman tsari kamar ne ya tabbata a cikin hadisin Sahih Muslim, yake cewa Allahumma inni a'udhuka min al-kasali wal haram wa su'il kibari wa fitnati dunya wa azabil qabr. Ya Allah, ina neman tsarinka daga kasala da kuma tsufa. Wato tsufa wanda yake na kucu-kucu, na rauni, shine ake cewa haram. Akwai shekuka, tsufa na shekaru, amma jikinka kuma da kwakwalwanka suna nan da ƙarfinsu. To amma an ce haram shine wanda jikinsa ya yi rauni kuma kwakwalwansa ma ta yi rauni. Manzo sama yana neman tsarin kada Allah ya kai shi wannan, da kuma mummunan tsufa. Tsufan da za ka zama sai yanda aka yi da kai, kai baka da komai, baka san komai ba, wani dai zai magana ma baka san me ya faɗa ba. Manzo sama yana neman tsari da wannan. To kuma Allah ta'ala ya amsa masa, domin ya karɓi ransa yana shekara 65.
Kaga shekara 65 ko ka tsufa dai ka fara tsufa, amma baka zama tsoho kucu-kucu ba. To sannan ne nemi tsari daga wato fitinan duniya da kuma wato ainihin azaban kabari. To wannan yana da kyau mutum duk abin da zai riga ya yi shi kafin ya kai wannan wato wannan matakin. Domin idan ya kai wannan matakin, to kuma babu wani abun da wanda da a ba bai yi shi ba yanzu zai iya yin sa, bai zai yiwu ba. Sannan lokacin ƙuruciya yana da mahimmanci. Abdullahi bin Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wataran ya yi wa wani mutum wa'azi, yake ce masa iqtani khamsan qabla khamsin, shababaka qabla haramik, hayataka qabla mautik, ginaka qabla faqrik, faragaka qabla shugulik, sihhataka qabla suqumik. Yace ka ribaci abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar. Ka ribaci lokacin ƙuruciyanka kafin tsufanka. Lokacin da kake matashi, kai duk abin da za ka yi na ilimi, na kimtsa kanka, in neman kuɗi ne ko ta sana'a ma, ka yi ƙoƙari ka koye ta tun kana matashi kafin ka tsufa. Kai nemi kuɗin tun kafin ka tsufa, don akwai gejin za ka yi in ka tsufa sai dai wasu su maka, amma kai ba za ka yi da kanka ba. In kai da kanka ne ma ba za a daidaita da kai ba. Ya ce to ka ribaci wannan. Sannan ka ribaci rayuwanka kafin mutuwa. Ka ci riban lafiyarka kafin rashin lafiya. Ka ci riban lokacinka kafin lokacin da zai zama baka da lokaci, nauyi ya yi maka yawa. Lokacin da kake da daman ka yi abu ba nauyi a kanka, to ka ci riban wannan lokacin, ka gina addininka, ka gina rayuwarka kafin lokacin da wato nauyi zai yi maka yawa. Sannan ka ci riban wadatanka kafin talaucinka. To muhallu shayi shine gina ka qabla haramik. Ka ci riban ƙuruciyanka kafin ka tsufa. Idan ka tsufa za ka yi nadama na abubuwan da baka yi ba lokacin da kake matashi, saboda za ka yi nadaman da kana iya kaza yanzu ba ka iya yi, da kana iya kaza yanzu, da na yi kaza lokaci kaza, amma yanzu ba za ka iya yi ba. Shi yasa suke cewa wallan shababu hamidatan ayyamuhu law kana zalika yushara aw yarji'u. Wato ƙuruciya ta wuce, kwanakinta abun yabo, ina ma za a iya sayan wannan ko kuma a ce zai dawo. Yanzu wani in ya tsufa da zai ba da miliyan 100 ya dawo matashi, zai iya bayarwa in yana da shi. Kai biliyan 1 ma wani zai iya bayarwa in yana da shi ya dawo matashi. To amma ba a saya, kuma abun baya dawowa. Suka ce haihata yarta ibu zujaju idan faha wa yaudu shaykhun fi shababil furhadi. Bai zai taɓa yiwa ba gilas yayi raga-raga kuma wai ka haɗa shi ya koma kaman da, sai dai a sake maka wani. To haka nan ƙuruciyanka in ta tafi ba ta iya dawowa, ba ta iya dawowa. Shi yasa ne ya ce alalaita shababu, alalaita shababu ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashib. Ina ma a ce ƙuruciya na za ta dawo in ba ta labarin abin da furfura ta mini, ma'ana abin da tsufa ya mini, to ba za ta dawo ba. Shi yasa ka ci riban wannan kafin ka samu wannan matsalan. Sannan hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mutane guda bakwai waɗanda za a sa su a inuwan al'arshi a ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwan. Daga ciki akwai shabun na shafi ibadatillah, matashin da ya tashi a cikin bautan Allah. Wato matashin da tsoron Allahnsa ya rinjayi sha'awarsa da son zuciyarsa har ya mutu a haka, ya girma a haka ya mutu. To ranar kiyama da a sa shi a ƙarƙashin inuwan al'arshi a ranan da wasu suke cikin rana da gumi da zafin rana. Amma shi Allah zai keɓance shi saboda ya yi amfani da damarsa, ya yi amfani da lokacinsa. So da lokacin ƙuruciya lokaci ne da son zuciya yake fisgan mutum da sha'awa da ainihin ƙarfi. To shi bai zai tunanin ma wasu abubuwa a nan gaba wanda za su zo masa damuwa ba, zai ta gaba, zai ta sharholiyansa kawai yana ta sabawa Allah ta'ala. To sai ga wani kuma shi matashi ne, tun a wannan lokacin ya tsare kansa ya zama mai tsoron Allah. To Allah ta'ala zai sa shi a inuwan al'arshi a ranan da babu wata inuwa sai wannan inuwa. A ranan da za a kusanto da wato rana tsakaninta da mutum kamar mil 1, wato mil na tafiya ko mil na sa tozali. Lokacin da rana take gasa mutum, gumi na zuba jikinsa, manzon sama ya ce gumi zai tafiya tafiyan shekara 70. Ranan da kowa gumi zai kama shi gwargwadon munanan ayyukansa, wani idon sawu, wani gwiwa, wani ƙugunsa, wani har ƙirjinsa, wani har bakinsa, wani ma gumi ya wuce kunninsa, ya kai rabin kunninsa, kamar yadda ya tabbata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wannan ranar ne da ake cikin baƙin ciki da matsala, To shi kuma matashin da ya tashi akan bautawa Allah ta'ala, sai a sa shi a cikin inuwan al'arshi. Ko ba a ce maka akwai AC ba, ka san akwai AC irin na lahira ma ba irin na duniya ba a ciki. Shi bai da wannan matsala na wato ainihin tashin hankali da kuma wato zafi na rana da makamancin wannan. To kaga me ya kai shi wannan matsayin? Saboda ya kasance tun lokacin da yake matashi yana cikin bautan Allah subhanahu wata'ala, akwai tsoron Allah wato ainihin a tare da shi. Addinin musulunci yana yaɗuwa ne da aikata shi a aikace, da kuma kira zuwa ga addinin da karantar da mutane addinin musulunci. To galibi kuma waɗanda wato suka yaɗa wannan addinin ko suka ba da samfur ɗinsa yadda ake yin sa a tun farkon bayyanar musuluncin, galibinsu matasa ne. Matasa ne suke da irin wannan ƙwazon, su suke da ƙwaƙwalwa na fahimtar addini, su suke tsayawa su yi aiki da addinin a gani, su kuma su suke yaɗa shi. Ana samun dattawa, amma galibinsu wato ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa waɗanda suke wato ɗaukan addinin a farkon zuwansa, amma galibi matasa ne. Ubangiji subhanahu wataala ya ba da kissan Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi wasu samari ne aka yi waɗanda suka yi riko da addini. Ubangiji subhanahu wataala ya ba da kissansu a cikin Alƙur'ani saboda riko da addinin su. A Suratul Kahfi Allah ta'ala ce: na naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah ta'ala ce za mu baka kissan Ashabul Kahfi, kissan su na gaskiya ba yanda Yahudawa suke faɗa ba. Ubangiji ta'ala ya ce samari ne suka yi imani da Allah, sai muka ƙara musu shiriya. Sun yi imani da Allah ta'ala kuma muka ƙara musu shiriya, suka zama shiryayyu masu riƙo da addini. Ibnu Kathir a tafsirin wannan ayan ya ce samari ne matasa wanda suka karɓi gaskiya, kuma dama galibi samari sun fi karɓan gaskiya fiye da tsofaffi, sun fi karɓan shiriya fiye da tsofaffi. Galibi idan mutum ya taso akan ɓata, to yana da wuya in ya tsufa akan ɓatan ka iya canja shi. Idan ka kawo masa gaskiya ma zai ce ai wannan an zo masa da sabon addini, abin da zai faɗa kenan. Wannan shine ya hana tsofaffin Qurayshawa su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ai wannan sabon addini ne, na za su bar addinin iyaye da kakanni. To amma matasa daga cikin Qurayshawan sai suka dinga shiga musulunci, suka dinga shiga musulunci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir ya ce ‘yan kaɗan ne daga cikin tsofaffi waɗanda suke ainihin wato imani. To su wannan Ashabul Kahfi wanda Allah ya ba da kissan su a Suratul Kahfi sun kasance matasa ne kuma ƴaƴan sarakuna na wannan zamanin, kuma ƴaƴan shugabanni na wannan zamani. Amma wannan zamanin ana bautan gumaka ne, ana bautan gunki ne. To shikenan su sai suka ga bautan gunkin bai musu ba. Wata ran sai aka fita ana bautan gunki, an ce an yi su ne a Aila, wata alƙarya tsakanin Madina da Sham, inda aka yi ashabu sabti, wato wanda suka yi su waɗanda Allah subhanahu wataala ya hana su yin su ranar Asabar, kuma suka yi su a wannan ranar suna kusa da wani kogi, wani kogo, abin nan wani kogi. Allah ta'ala ya halakar da su, ya mai da su birrai da aladu. To an ce a wannan alƙaryan aka yi su wa'annan mutane. Wasu kuma sun ce a wani garin ne ba daban ba, a cikin garin abin nan garuruwan Balqa. Balqa kuma tana ƙasar Jordan a yanzu haka, state ne Balqa din a ƙasar Jordan. To don an ce abin nan a ƙasan Balqa ba lalle ya zama cikin garin Balqa din ba, zai iya zama a cikin wani gari daban. To amma dai wa'annan mutane da suka shiga wannan kogon wanda Allah ya ba da kissan su, a yanzu haka akwai wani wuri a Amman, a capital, wato ainihin babban birnin Jordan, inda akwai kogo irin wannan wanda ake cewa nan ne su wa'annan Ashabul Kahfi din suke. To wannan Ashabul Kahfi samari ne da aka fita za a je a yi bautan gunki, iyayensu da manyansu da sauransu. Da suka je ana bautan gunki, su sai suka ji abin bai musu ba, ba bautan Allah ta'ala ake yi ba. To sai Allah ya musu ilhama na shiriya. Abin da ake cewa ilhama shine Allah ya cusa maka a kwakwalwanka cewa wannan abu gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. To sai Allah ya cusa musu cewa wannan abun ba gaskiya ba ne. Saboda haka bautan gumakan nan ba daidai ba ne, Allah ta'ala mahalicci shine ya cancanta a bauta masa. Shikenan Ɗaya daga cikinsu wani sai ya fita ya koma gefe, shi ma wannan Allah ya cusa masa shiriya ya koma gefe, ya je ya haɗu da wancan. Suna ta haɗuwa, suna ta haɗuwa har suka kai mutum bakwai. Sai suka zo suka haɗu a wuri ɗaya, wayancan suna bautan gumakansu, su kuma suna gefe suna zaune. Amma ba wanda ya ce wa ɗan uwansa ga dalilin da ya sa na zo na zauna a nan. Sai can wani sai ya ce, jama'a, ba fa abun da ya fito da mu a wancan wajen ya dawo da mu nan, sai in wani abu ne wanda kowa ya ji a ransa, saboda haka kowa ya faɗi me dalilin da ya sa ya zo ya zauna a nan. Ɗaya daga cikin su wani ya fara magana a cikin su ya ce, ni kam wannan abun da ake ne bai ban gamsu da shi ba. Ana bautan wani abu ba Allah subhanahu wataala ba, Allah ta'ala shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Shi ma ɗayan sai wani ma sai ya ce, ni ma haka ne abin da ya zo min a raina, wannan ma ya ce haka ne, ha to ai abu ɗaya ne ya haɗa mu. Dama manzo sama ya ce al arwahu junudun mujannada wa ma ta'arafa minha talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Su rayuka kamar wata runduna ne abun haɗawa. Idan ra'ayinku ya zo iri ɗaya sai kaga kun haɗe, in ra'ayinku daban-daban kuma to za ku yi hannun riga. Saboda haka sai suka zo suka haɗu, kenan imani ne ya haɗa su, imani ne ya haɗa su. To da suka zo wannan wajen sai suka ce, to mu yanzu mu bauta Allah ta'ala shi kaɗai, ba ruwanmu da bautan gumakan nan. Shikenan sai suka ittifaki akan haka, sai suka ce su ba za su bauta gumaka ba. Kuma sai suka fara wa'azi, suna ƙoƙarin fahimtar da sauran mutane masu bautan gunki cewa bautan gunki ba gaskiya ba ne. To kaga sun fara yaɗa addini, gudunmuwan matasa wajen yaɗa addini, wajen ci gaban addini. Sai suka kama wa'azi, kai wannan abu fa ɓarna ne, ku zo ku bauta Allah ta'ala shi kaɗai, mukan ba za mu bauta wani abu ba Allah ba. Shikenan ana haka ana haka sai manyan suka ji labari. Sai aka je aka gaya wa sarkin garin, ana ce masa Daƙayanus. Aka ce masa ai ga wasu matasa nan fa sun fito sun ce sai dai ba a bauta Allah ta'ala shi kaɗai, kar a yi bautan gunki. To shi kuma wannan mutumin idan ya ji wannan labarin tabbas zai dinga azabtar da su har sai sun yi ridda sun bar addinin su. Saboda haka da ya ji labari ya ce a je a kira su, aka je aka kira su, suka zo suka yi wa'azi a wajen, suka ce eh abin da kuke bauta ba daidai ba ne, ba su ji tsoro ba, ba daidai ba ne, bautan gumaka ɓata ne, Allah ta'ala shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Suka faɗi gaskiya, ba su ji tsoron gaskiya ba. To sai sarkin ya yi shirin zai sa a kama su a azabtar da su idan ba su bar addinin su ba. To shine a lokacin sai suka yi shawara su je su gudu su ɓuya. Da suka je suka shiga kogo, da suka ɓuya a cikin kogo don su gudu da addinin su. Suna zuwa cikin kogon ana bin su ana bin su, sai aka zo wannan kogon sai aka samu sun shiga wannan kogon. To a wata riwayan shi sarkin garin sai ya ce to tunda sun zaɓa wa kansu kogo, yanzu mu rufe kogon gaba ɗaya. Idan muka rufe kogon shikenan ai za su halaka a ciki, sai mun futa da su kawai. Sai aka rufe kogon gaba ɗaya a cikin su. Wasu malamai suka ce a ba rufe kogon aka yi ba, domin Allah ta'ala ba da labari rana yana shiga cikin kogon ta ɓangaren dama da ta ɓangaren hagu. In ta zo fitowa ɓangaren dama, in za ta faɗi ɓangaren hagu, rana na shigo musu. Saboda haka ba a rufe wannan kogon ba, an bar kogon a buɗe. Da suka zo suka leƙa ne wani kare ya bi su a ciki. Da suka zo suka leƙa kogon sai suka ga mutanen nan sun zama wani abun tsoro, sai tsoro ya shige su. Shikenan sai suka juya. Amma kowanne zai iya faruwa, domin ni na je kogon, shi inda ƙofar da ranar take fita ta sama ne take shiga, akwai ƙofa ta sama, sannan kuma akwai ƙofa ta inda zaka iya shiga direct kamar yadda zaka shiga ɗaki. In an je wurin kissan ana nuna har inda karen ya zauna, ga kaburburan sunan a cikin wannan kogon, ga kuma inda karen inda Allah ta'ala ya yi misali ya zauna a bakin ƙofa ya shimfiɗa ainihin wato ainihin zira'insa. Idan ka zo Allah ta'ala ya ɗora musu bacci a wannan kogon, amma idan ka zo za ka yi tamanin idon su biyu ne don ba su rufe idon su ba, tasabuhum aiqazan wa hum ruqud. Za ka yi tamanin a faɗake suke amma kuma bacci suke yi. Saboda haka duk wanda ya zo ya leƙa in ya gansu idon su biyu ya ga karen su, to sai tsoro ya kama shi, sai ya juya, ba zai iya shiga ya cutar da su ba. Haka suka zauna a wannan wajen, Allah ya sa musu wannan baccin domin su gudu da addinin su. Sanda suka yi shekara 300 a cikin wannan kogon. Shekara 300 nan Ubangiji ta lace wazdadu tis'a, sun ƙara tara ma. Malamai suka ce idan ƙidaya ne na kamariya, wato wata ka sa akwai mai 29 ko? Akwai mai 30, to shekara 300 ne da abin nan, shekara 300 ne da tara. In kuma ƙidaya ne shamsiya, kwana 30 30, To zai zama shekara 300 da abin nan 300 ne daidai. Shi yasa duk shekara 100 ana samun ƙarin shekara 3. Duk shekara 100. Kaga shekara 300 an samu ƙarin shekara uku uku ya zama nawa? Ƙarin shekara 9. Ba ma haka ma suka ce duk shekara 30 akwai ƙarin shekara 1. Kaga shekara 90 ma ana samun ƙarin shekara 3. Shi yasa yanzu idan kai wato tarihin haihuwanka da miladiya ne, tarihi ne na miladiya ba na hijiriya ba. To idan yau kana da shekara 30, kawai kana da shekara 31 ne. In shekaran ka 60, to shekaran ka 62, za a samu ƙarin nawa? Shekara. In 90 ne, to kana da 93. In 120 kana da 124. To haka suke ƙaruwa. Saboda za mu ga in kai lissafi za ka ga haka ne. To sun zauna a wannan wajen shekara 309. Amma Ubangiji ta'ala bai sa sun ruɓe ba. Allah yana juya su da ikonsa, suna juyawa da wannan ga wannan ɓangaren, su juya daga wannan ɓangaren. Kuma Allah bai sa sun ji yunwa ba. Sai bayan shekara 309 sannan sai suka farka. Da suka farka sai suka ji yunwa. Sai suka ce to yanzu abin da sai suka kama tattaunawa, kwanan mu nawa ne a nan? Wani ya ce kwana ɗaya, wani ya ce ai rabin yini ne ma. So da sun shiga da hantsi kuma sun farka da yamma. Wani ya ce ai yini ɗaya ne kawai muka yi. Shikenan suka ce to yanzu abin da za mu yi, mu samu wani mutum guda ɗaya mu aika shi ya yi sanda ya je ya siyo mana abinci. Dama akwai ɗan kuɗin da suka shiga da shi wannan kogon. Ya yi sanda ya je ya siyo mana abinci, amma ya yi sanda kar a gane mu, ya siyo abinci ya kawo mana. Shikenan sai ya zaga sai ya tafi kasuwa. Ina zuwa sai je ba da kuɗi a bashi abinci. Sai aka ce wannan wani irin kuɗi ne? Ai wannan babu, yanzu ba a kashe wannan kuɗin. So ne ta wannan kuɗi ne tun na zamanin Daƙayanus, wani zargi shekara 300 da ya wuce. Daga nan sai aka gane fa to wayannan mutanen da ne, ba mutane yanzu ba ne. Su ba san zamani ya canja ba. Yanzu kuɗaɗen Najeriya shekara nawa ne? Ya bai kai 100 ba ma, duk sun canja. Saboda haka ce wannan kuɗaɗen ba a kashe su. Ah, to daga nan sai labari ya yaɗo, to ai mutanen nan ne, wayannan mutane ne da ake ba da labarin su Ashabul Kahfi. Shikenan da suka ga an gane su, shi ya dawo ya zo ya ba da labarin cewa gashi gashi ga abin da fa mutane sun gane su. To shikenan ana ba da wannan labarin don kar su zama fitina, su kuɓuta da addinin su, don an rubuta a jiki shine Ashabul Kahfi war Raqi, cewa wayannan mutanen ga tarihin su wanda suke cikin kogon nan. Su suna tsammanin cewa ko sun mutu ma. Saboda haka a lokacin da suka farka daga baccin suka fahimci garin an gane su, shikenan kawai sai Allah ta'ala sai ya ɗauki ransu domin kar su zama fitina. To shine aka musu kabari a cikin wannan kogon. Wannan a kissan a taƙaice na ba da ita. Me yasa suka je suka shiga kogo? Don su tsira da addinin su. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa yushiku an yakuna khairu malil muslimi ghanaman yatba'u bihi sha'fa al-jibali wa mawaqi'il qatari yafirru bi dinihi min al-fitan. Hadisi Imam Muslim. Yace akwai zamanin da zai zo a cikin al'umma ta wannan, yaji manzo sama, mutum da ya zama mafi alkhairin dukiyansa shine tumaki. Ya tafi jeji yana bin inda duwatsu suke da inda ruwa aka samu ciyawa, yana kiwo yana rayuwa a jeji. Me yasa? Saboda ya gudu da addininsa domin tsoron fitina kar a canja masa addini. In a cikin gari ne to addininsa zai canja, saboda tsabar fitina na mutane da rashin riko da addini. Saboda haka zai dawo shi ma baya riko da addini, ko kuma wani azzalumin sarki wanda zai sa dole ya bar addininsa. Sai ya zama ka zama mai kiwo a jeji ya fi maka don zaka gudu da addininka. To za a yi wannan zamanin. Huzaifatul Yamani, hadisin Bukhari da Muslim, ya ce kana nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu as'alu anil sharri makhafata an yudrikani. Yace mutane sun kasance a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna tambaya ne dangane da wato alkhairi. In ne kaza dan samu lada kaza, in ne kaza dan samu lada kaza ko falala kaza. Yace to ni kuma ina tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne abin da ya shafi sharri. Yace saboda tsoron kada in je in fada cikin sharri. Ta'allamu sharra la li sharri likai la taqa'u fi. Yace to sai na cewa manzo Allah sama ya Rasulullah, inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin wa ja'ana hadha alkhair wa hal ba'da hadha alkhair min ba'da hadha alkhair min sharri. Da mun kasance zamanin jahiliya da sharri, bautan gumaka, shan giya, zinace zinace, sai wannan alkhairin ya zo mana, wannan addini. Yace to yanzu bayan wannan addinin, bayan wannan alkhairin da ya zo mana, akwai sharrin da zai biyo baya? Manzo sama ya ce na'am, akwai sharri. Yace to bayan wannan sharrin akwai alkhairin da zai biyo baya?
Yace na'am, wa fihi dakhan. Akwai alkhairi da zai biyo ba, amma akwai hayaki a cikin sa, ma'ana akwai ƙura, akwai matsala. Sai ya ce to me ƙuran? Manzon sama sai ya ce masa qaumun yastannuna bi ghairi sunnati wa yataduna bi ghairi hadayi. Yace mutane ne za a same su gashi suna addini amma ba irin yadda ni na zo da shi ba, inji manzon sama. Suna bin wata sunna daban ba sunna ta ba, suna bin wata shiriya daban ba shiriya ta ba. Gashi dai alama ana musulunci amma bidiyoyi sun shiga a cikin addini. Yace to za a samu wa'annan abu matsaloli. Sai ya ce to bayan wannan alkhairin akwai sharrin da zai biyo ba. Yace na'am, du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Za a samu masu kiran mutane zuwa ga kofofin wutan jahannama. Duk wanda ya amsa musu to za su jefa shi a cikin wutan. Ma'ana za a samu masu kira zuwa ga shirka su ce maka shine addini, zuwa ga kafirci su ce maka shine tauhidi. Kana amsa musu zaka fada wutar jahannama. Yace to a ƙarshen zamani za a yi wannan kafin duniya ta tashi. Sai Huzaifa ya ce to ya Rasulullah, yaya zan yi in na riski wannan zamani? Sai ya ce ilzam jama'atal muslimina wa imamahum. Ka lizimci jama'an musulmi da shugabansu, ma'ana ka lizimci waɗanda suke addini tun irin na da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shugabansu. Kar ka dinga bin wasu aqidu da suka dinga fitowa sababbi, wanda ya kirkiro aqidan sai ya ce kaza, wanda ya kirkiro jama'an sai ya ce kaza, wannan kaza, ba ruwanka da wannan. Me Allah ya ce, me manzo Allah ya ce, yaya sahabbai suka yi addini, ya ce su ne zaka bi. Da kuma shugaba, kar ka yi shugaban tawaye. Sai Huzaifa ya ce ya Rasulullah, idan ba su da jama'a masu bin addinin yanda yake, ba su da shugaba, ya zan yi? Sai ce itazil tilkal firqa kullaha walau an ta'ubba ala shajaratin hatta ya'tiyaka al-maut. Ka bar duk wayannan mutane da suke bata, ka je koda zaka koma jeji ne, ka je kana cin ganye babu abinci, yafi maka har mutuwa ta ɗauke ka don ka gudu wa addininka. Akwai zamanin da cikin gari baka yi saka zauna ba addininka ba inda zai je, sai ka gudu da addininka. To zamanin da bai zo ba, amma kuma yakan iya zuwa maka kai. Idan ka wayi gari a ƙasan da ba a addini, za su cinye maka addini, to ka bar wannan garin ka koma inda ake addini. In ka je wani gari da ba a addini, za su rinjaye ka ka shiga wani addini daban, to ka bar wannan garin ka je ka zauna inda za ka yi addinin musulunci, kuma wajibinka. Akwai mutanen mu da yawa wanda suke rayuwa a kudu, wani sai je wani gari wanda duk garin babu musulmi ko ɗaya, shi kaɗai ne, ko yana rayuwa a wannan garin, ta ya zai yi addininsa? Wani sai ga gani ya zo arewa ya zo da cross a wuyansa, shikenan ya shiga addinin musulunci, ya shiga addinin kiristanci. To kaga wannan bai gudu da addinin sa ma. Ba wani ne zai ce maka kar ka yi addini ba, amma kai da kanka tasirin wa'inda kake zaune da su zai saka ba za ka yi addinin ba. To kaga wannan kai zamanin ya zo maka kenan. To amma akwai zamanin da zai zo kuma duk inda ka je ma cikin gari ne zaka samu wannan matsalan. To nan sai ka koma jeji, amma lokacin bai yi ba da saura. To wayannan bayin Allah sun gudu da me? Sun gudu saboda tsira da addinin su ne. To dukkan matasan da za su riƙe addini, su ƙauracewa masu saɓawa Allah ta'ala, su ƙauracewa garuruwan da ake saɓon Allah ko abokane waɗanda suke ba na gari ba masu ɓata musu addini, su dawo tare da mutanen kirki. To kaga wannan sun yi riƙo da addini kuma sun gudu da addinin su, sannan sun zama samfur a cikin al'umma domin wato ainihin ci gaban addinin musulunci. So da haka akan kanka idan ka gyara kanka, to shikenan ka kawo ci gaban addini. Ballantana kuma a ce idan kana kira zuwa ga wato ainihin addinin musulunci ko kana yaɗa addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi yana shekara 80, abin nan shekara 40. Kaga shi ya wuce matashi a lokacin. To amma galibin wanda suka amsa kiransa kuma matasa ne. Waye babban abokinsa? Abubakar. Kuma shine farkon wanda ya musulunta, shine dattijon sahabbai. Shekaransa nawa ya musulunta? Yana shekara 37 da rabi. Don manzon sama ya girme shi da shekara biyu da rabi. To kaga matashi ne. To da ya musulunta me yayi? Zama yayi? A'a. Yayi ta kiran mutane zuwa ga musulunci. Har wasu daga cikin manya-manyan mutane suka shiga addini da sababinsa. Shi ya kira Sayyidina Usman zuwa ga musulunci ya zama musulmi, shine khalifan manzon sama na uku. Shi ya kira irin su Abdurrahman bin Auf, irin su Talhatu bin Ubaidillah, irin su Sa'd bin Abi Waqqas, duk wa'annan irin su Az-Zubair bin Awwam, duk wa'annan musu albishir da aljanna, manyan sahabbai ne. Sai na Abubakar ne je yake bin su gida gida yana tallata musu addinin musulunci suna shiga. Shi ya musuluntar da Bilal bin Rabah, wanda bawa ne, yana son yayi imani, sai na Abubakar ya musuluntar da shi. Kuma Aka dinga azabtar da shi, shugabanninsa suna azabtar da shi sai ya bar addinin musulunci. Sai na Abubakar ya ‘yanta shi, ya saye shi, ya ‘yanta shi, ya ci gaba da addinin musulunci. To shi ma an masa albishir da aljanna. Don manzo sama ya ce, na ji ƙaran takalminka aljanna ya Bilal, me kake yi ne? Ya ce ni duk lokacin da na yi alwala to sai na yi raka'a biyu. Idan alwalansa ta warware zai sake kuma yi raka'a biyu nafila kafin ta warware. Ya ce to shi yasa na ji ƙaran takalminka a abin nan a aljanna. To sai na Abubakar yana matashi ya kama wannan, yana kare manzon Allah sallallahu alaihi, yana taimakon manzon Allah da dukiyarsa. Har manzon Allah yake cewa ma nafa'ani malun qattu ma nafa'ani malu Abi Bakar. Ba wanda dukiyansa ta amfane ni kamar yadda dukiyan Abubakar ta amfane ni. Kuma tun yana matashi ya fara amfanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da sai na Abubakar ya ji manzon Allah ya faɗi wannan abun sai ya fashe da kuka. Yace wa hal ana wa mali illa laka ya Rasulullah. Yace da ni din da dukiya ta ai duk naka ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gudunmawan addini kenan. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi yana sallah a ɗakin Kaaba. Sai Uqbatu abin nan, sai Abu Jahal sai cewa zai je shaƙe Muhammadu bayan yayi sujjada. Sai Uqbatu Ibnu Abi Mu'ayth ya ce ni ne. Sai je ya samu manzo sama sai ya shaƙe shi da wuya a wuyansa da mayafinsa yana neman zai kashe shi. Sai na Abubakar je hango ya zo da gudu ya zo ya buge Uqbatu Ibnu Abi Mu'ayth. Yace ya taqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Yace za ya fisge manzo Allah ya kwato shi, ya ce za ku kashe mutumin da yake cewa Allah shine Ubangiji na, alhali ya zo muku da hujjoji daga wajen ubangijinsa. Saboda haka ya ƙwace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ake cewa huwa awwalu man dafa an rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine farko wanda ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai na Abubakar ya ba da gudunmowa yana ainihin matashi, kuma haka ya ci gaba har ya zama dattijo yana ba da wannan gudunmowa. Saboda galibi duk abin da ka tashi a kansa to zaka tsufa a kansa ne. Man shabba ala shay'in shaba alai, wanda ya tsufa akan abu to zai furfura akan wannan abu. Idan kana matashi ka tashi da taimakon addini da ƙoƙarin ci gaban addini da gyaran kanka, to haka zaka tsufa kuma har ka mutu. In kuma ka gama samartakanka kai ba mutumin kirki ba ne, to yana da wuya daga ba kuma ka zo mutumin kirki bayan ka zama tsofo ko ka girma, yana da wahala. To saboda haka sai na Abubakar haka ya ci gaba da taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da taimakon addinin musulunci, har ya zama shine babban abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babban abokin wato ainihin shawaransa, yana tare da shi a duk inda yake. Lokacin da za a yi hijira ya ce kowa ya hijira, Abubakar ya ce zan hijira, ce a ka bari za mu hijira tare da kai. Kuma ya tanadi raƙumi nasa da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka hau kuma suka yi wannan hijiran. Kuma har suka shiga cikin kogo, kamar irin kogon da Ashabul Kahfi suka shiga lokacin da kafurai suka bi su suna neman dasu wato ainihin kashe su, sun fita daga garin Makka za su tafi Madina. Idan suka bi babbar hanya suna tafiya, to kafirai nan za su iso su, za su musu illa. Manzo sama ya ce mu je mu shiga garu saurin, wani dutse ne ya ce masa Jabalu Thawr, mu je mu shiga, akwai kogo a cikinsa, ba Jabalun Nur ba, ba garu Hira ba inda manzon Allah yake zuwa ibada ba. Sai shiga garu saurin, ya je ya buya a wannan wajen shi da Abubakar. Yar Abubakar Asma binta Abubakar tana kawo musu abinci. Kafurai su sun ɗauka manzo Allah ya tafi hanyar Madina, amma shi yayi baya ne, ya miƙa wata hanyar daban a baya, yayi kudu maimakon yayi arewa. Saboda haka amma da yake nema suke yi, ka san in kana neman abunka, in kana neman raƙuminka zaka iya duba ƙarƙashin kujeranka ma ko ya shiga wannan wajen ko durowanka. Suka dinga bi sanda suka zo wannan kogon. Da suka zo suka samu, suka haura dutsen suka shiga kogon, sai Allah ta'ala ya makantar da su, bai nuna musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma sai na Abubakar ya gansu, shi manzon sama da ya shiga ma bacci ya kama yi, ya kama yin bacci, duk wani tsoro ya fita masa. Suka zo suka leƙa, sai na Abubakar ya ce ya Rasulullahi ga kafirai nan da za su duba kafan su za su gan mu. Sai na Abubakar hankalinsa ya tashi, manzon Allah sama hankalinsa bai tashi ba. A lokacin da ya ga tashin hankalin Abubakar sai ya ce ya Abubakar, ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma, me kake zaton mutane biyu wanda Allah ne na ukun su da taimakon sa, ai ba za su iya ba. Yace la tazan inna Allaha ma'ana, kar ka damu Allah zai taimake mu. Kuma suka gama zagayawansu suka tafi suka ce babu kowa a wannan kogon. Akwai kisan cewa gizo-gizo yayi saƙa, tattabara ta zo ta yi sheƙa a wajen, ta yi ƙwai, amma bai inganta ba. Amma dai ana faɗansa zannul hamama wa zannul ankabuta ala khairil baliyati lam yasul wa lan yahimi, kamar yadda Busari ya kawo alburda. Sun yi zaton Wannan gizo-gizon ba ya yi saƙa ne don ya kare manzon sama ba, sun yi tamanin kurciyan nan ba ta zo ta yi sheƙa domin kare manzon Allah sama ba. Sai suka juya suka ce ma fil gari min arimi, suka juya suka ce babu kowa a cikin kogo. To kaga wannan Abubakar, sai na Abubakar a lokacin da aka shiga kogon ya ga ramuka, ya je ya dinga suttoshe ramukan kada wani abu ya zo ya sari manzon Allah sama da ainihin wato wani abu da ya samu, har ya tuɓe rigansa duka ya sa. Kuma wani abu ya sari sai na Abubakar, manzon Allah sama yana kwance kan cinyansa, amma kuma sai na Abubakar bai motsa ba, yana jin saran ya toshe rami da kafansa kada wani abu ya fito. Bayan ya toshe da rigansa, har gumi ya dinga zubowa har ya jika manzala sa sama, sannan ya tashi ya ce menene? Ya ce ludiktu, wani abu ya sare ni a ramin nan. Manzala sama ya masa tofi ya daina jin zafin kwata-kwata. To kaga wannan hidima ce wa manzo Allah sa sama domin kare addini. Idan muka ɗauki sai na Umar, bai kai sai na Abubakar shekaru ba, shi ma matashi ne ya musulunta. A lokacin da ya musulunta, sai dama can musulmi suna jin tsoronsa, saboda mutum ne wanda yake jarumi, yana cutar da musulmi a lokacin kafin ya musulunta. Sai ya musulunta. Da ya musulunta sai ya ce wa manzo Allah, ya ce ya Rasulullah, mu kan ba akan gaskiya muke ba ne? Manzo Allah ya ce akan gaskiya ne. Ya ce to akan me za mu ɓoye addinin mu? Kafirai su zo suna bayyana addinin su, suna bautan gumaka ko ina, mu kuma mu zo muna ɓoye addinin mu. Manzo Allah sai ya ce masa ya Umar, mu ƴan kaɗan ne, baka ga halin da muke ciki ba ne yanda ake cutar da mu. Amma sai na Umar sai ya ce wallazi ba'athaka bil haqqi ma min majlisin jalastu fihi bil kufri illa azhartu fihi al iman. Yace wallahi ba ina je na zauna na bayyanar da kafirci face na koma wajen na bayyanar da imani ko da za a kashe ni. Haka sai na Umar ya dinga yada addinin musulunci. Kuma lokacin da za a yi hijira ma, kamar yadda ya zo a kisan, duk musulmi sun ɓuya ne, amma sai na Umar shi kaɗai ne ya fita. Ya zo ya zakewa ɗakin Ka'aba ya shirya ɗau guzurinsa, ya ce duk wanda yake son ‘ya'yansa su zama marayu, matarsa ta zama bazawara, iyayensa su yi asaransa, ya bi ni bayan gari zan tafi Madina. Babu kafirin da ya bi shi. To sai na Umar ya yaɗa addinin musulunci, ya tashi gwarzo ne, bai da tsoro, yana tallata addinin ba tare da tsoro ba, har Ubangiji ta'ala ba shi wani fatata falala da bai ba wani ba a cikin sahabbai, shine duk inda ya kama hanya in shaiɗan ya gan shi a wannan hanya zai kauce hanya. Manzo sama ya ce ma salaka shaytanu fajjan, ma salaka Umar fajjan illa salaka shaytanu fajjan gaira fajji. Duk hanyar da sai na Umar ya bi, to in shaiɗan ya haɗu da shi, ya ga zai haɗu da shi, to zai kauce wannan hanya ya bi wata hanyar wato ainihin daban. To kaga wa'annan su ne suka ba da gudunmowa na addinin musulunci. Sai na Umar lokacin da ya zama khalifa, to a ‘yan fadansa masu zama da shi sai hadda matasa, saboda sanin mahimmancin matasa. In dai ka haddace Alƙur'ani malami ne, to sai na zai masa, saboda in ya kauce hanya ka ja masa aya ko hadisi ka tunatar da shi. Saboda haka har matasa suna kewaye da shi. Daga cikin matasan akwai Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas yana zama a majalisin Sayyidina Umar. To sai su manya-manyan dattawan sai suka ce ya Amiral Mu'minin, me yasa wannan yaron yake shigowa ya zauna cikin mu ne? Ba ga can ƴaƴanmu ne su ne sa'o'insa ba, ya je can ya zauna mana. Sai na Umar ya ce masa, ya ce wa Abdullahi, ya ce wa sabban wa ƴan fadansa, ya ce musu amma kun san fa waye Abdullahi bin Abbas? Kun san Abdullahi bin Abbas? Sai shiru. Washe gari da aka dawo aka zo aka zauna, sai ya ce ni kam suran nan da Ubangiji ta'ala yake cewa iza ja abin nan, iza ja'a nasrullahi wal fatahu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbi bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Wannan suran me take karantarwa ne? Ina so ya gwada su ne ya bayyanar da ilimin Abdullahi bin Abbas da matsayinsa. Kawai wasu daga ciki sai suka ce a Allah ta'ala yana cewa in aka yi fatahu Makka aka samu nasara mutane za su yi ta shiga addini. An umarci manzo Allah ya dinga tasbihi kawai, yana neman gafara yana tasbihi. Wani ma ya shiru ya rasa me zai faɗa. Sai na Abdullahi bin Abbas kuma sai shiru. Ka san yaron yana da ladabi a cikin manya, baya magana sai an ce masa bismillah. Saboda haka sai aka ce to kai Abdullahi bin Abbas kai ma haka zaka faɗa? Ya ce a'a, ni abun da zan faɗa wannan suran tana koya mana cewa ajalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Tunda aka ce in an yi fatahu Makka za a shiga addinin musulunci, yayi ta istighfari da tasbihi, a sai wa'azi ya kare kenan, yanzu kan zai koma me? Zai koma lahira ne. So da haka wannan shine ayar take koyarwa. Sai na Umar ya ce wallahi ni ma abin da na fahimta kenan.
Kaga wannan shine ilimi, ka gano wani abu cikin wani abu. To shikenan daga nan sai suka daina rena shi, suka tabbatar da me? Suka tabbatar da cewa lallai shi ɗin nan babba ne. To irin wa'annan matasan haka sai na ya dinga kusanto da su saboda hidima da suke addini. Kuma sannan daga cikin matasa akwai Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair matashi ne. Tun kafin a yi hijira daga Makka a koma Madina, sai manzo sama sai ya tura shi lokacin da aka yi bai'atul Aqaba ta biyu, wasu sun zo sun musulunta daga cikin mutanen wato ainihin Madina, amma za su koma garin su. Kuma manzo sama ba amar izini ya hijira ba, yana Makka. Sai ta da Mus'ab bin Umair matashi ne, ya ce ya je ya zauna a garin Madina a matsayinsa na jakadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake cewa huwa awwalu safirin fil Islam, shine farkon ambassador na musulunci. Ya je ya karantar da mutanen Madina. Shikenan ya je ya zauna da su, ya ci gaba da ainihin wato karantar da su, yana karantar da su har Ansarawa sahabban Madina suka masa laƙabi da al-muallim. Muallim shine malami mai karantar da jama'a. Alhalin da yawansu sun fi shi wato ainihin shekaru. Sannan kuwa mutum ne wanda lokacin da yake kafin ya musulunta, mutum ne mawadaci, yana cikin irin gida haka na jin daɗi, bai da matsalar rayuwa kwata-kwata, mawadaci ne. Amma daga baya da ya karɓi musulunci saboda yaɗa musulunci, sai da ya zama bai da komai, ba abin da ya mallaka sai takobinsa na yaƙi da ƙur'anin da yake karantarwa, yana da ƙur'ani da ke cikin ƙirjinsa yana karantar da mutane, shi yana karanta shi. Komai nasa ya ƙare. Kuma a kissan rasuwansa, lokacin da ya rasu an kashe shi ne a yaƙin Uhudu. Ya yi shahada a yaƙin Uhudu ne. Da aka zo binne shi, ba abin da ya mallaka sai mayafi guda ɗaya. Aka ce a masa likafani, mayafin idan an rufe kansa kafafuwansa sai su bayyana, in an rufe kafafuwansa sai kansa ya bayyana, kuma baya da wani mayafi in ba wannan ba. Aka ce ya Rasulullahi, Mus'ab fa bai da likafani, iya abin da ya mallaka kenan. Kuma a lokacin sahabbai ba su da wadatan tufafi, bare wani ya kawo ya ce a zo a lulluɓe shi. Manzon sama sai ya ce to ku rufe kansa da mayafin, kafafuwansa kuma a sa ganye. Sai aka sa ganye aka rufe shi a haka. Wanda da mawadaci ne, amma saboda hidima wa addini da yaɗa addini sai da ya zama bai da komai. Shi yasa Abdurrahman bin Auf wataran ya zo gida yayi irin yayi azumin na kawo masa abun buɗe baki. Mutum ne mawadaci, kun san yana daga cikin masu kuɗin sahabbai. Shi yasa yaƙin Tabuka ba wanda ya kai shi taimako. Sai ya zo a kawo masa abun karyawa, abun buɗe baki. Ka san mai azumi? Sai ta kawo maka abinci kala kala, ga wannan ga wannan. Ya ga an jibge masa abinci kala kala na buɗe baki, sai fashe da kuka. Aka ce me yasa kake kuka? Yace wallahi na tina ne an kashe Hamza a yaƙin Uhudu, bai da komai kuma ya fi ni alkhairi, ya fi ni daraja. An kashe Mus'ab bin Umair, bai da likafani cikakke. In an rufe kansa kafansa ta bayyana, in an rufe kafansa kansa ya bayyana, aka ce a rufe kan a sa masa ganye, kuma ya fi ni wa addini hidima. Yace wannan shi yasa nake kuka, sai na gani kuma an zo an tara mini abinci kala kala. Yace wallahi ina tsoron kar ya zama sakamako na na lahira ne aka zo aka turo min shi duniya na cinye. Sai ya kama kuka ya tashi buɗe bakin da bai yi ba kenan. To kaga wannan akwai daraja da take nuna, akwai darajar Mus'ab a ciki, akwai kuma darajar Abdurrahman bin Auf. Akwai hadisi isnadin sa bai inganta ba, wata ran Aisha a cikin Madina sai ta ji wani diri yana shigowa Madina. Diri. Sai Aisha ta ce menene wannan? Aka ce ai fataken Abdurrahman bin Auf ne. Wato karabkan abun nan ana suna zuwa Sham su sayo kayan abinci. Raƙumansa ne da kayan abincin da bayinsa suke shigowa cikin garin Madina, da a zo a siya, na ƙauyuka su shigo, na cikin gari a siya, a je birane ana sayarwa, garuruwa ana sayarwa. Sai aka ce kayansa ne, kayan kasuwancinsa ne kawai. Sai Aisha ta ce to na ji ko manzala sa suma yana cewa Abdurrahman bin Auf da rarrafe zai shiga aljanna. Kun san yana cikin wanda aka yi albishir da aljanna. Sai aka je aka gaya masa ga abin da Aisha ta ce. Sai zo wajen Aisha, haka kika faɗa? Ta ce eh haka ne. Sai ya ce to duk dukiyar nan na ba da ita fi sabilillahi. Saboda ya shiga aljanna da gudu. Sai ya ce ya ba fi sabilillahi. To kaga wannan shine gudunmawan addinin musulunci. Wani zai taimaka da iliminsa, wani da ƙarfinsa, wani kuma da me? Da dukiyarsa. Da za a je yaƙin Tabuka sai na Abubakar ba dukiyarsa gaba ɗaya kawo. Umar ya riba biyu ya kawo. Ya riba biyu ya kawo. Shikenan aka ce mai kabar wa iyalanka, ya ce rabi. Abubakar ya kawo, aka ce manzala ce mai kabar wa iyalanka, ya ce na bar musu Allah da manzonsa. Ko kobo bai bar musu ba.
Ko kobo. Sai na Usman da ya zo ya kawo taimakonsa, don lokacin babu kuɗi, an yi launching ne don a samu sabai talakawa su je yaƙin. Da ya kawo nasa taimakon, manzo sama sai ya ce ma barra Usman ma amila ba'da yau. Duk abin da Usman yayi bayan wannan ranan ba abin da zai cutar da shi, bai zai hana shi shiga aljanna ba, saboda taimakon da ya bayar. To kaga gudunmawa kenan ta wannan ne. Ka matashi Allah ya baka arziki, baka da ilimi, to ka ba da gudunmawanka da arzikinka, sai addinin Allah sai ya tafi. Idan kana da ilimi, ta hanyar yaɗa ilimi. In kana da ƙarfi, da ƙarfinka, ko kai riko da addini, wani ma ya ganka ya sha'awa, shi ma ya riko da addinin. Duka wannan gudunmawa ne. Saboda haka Mus'ab bin Umair haka ya dinga yaɗa addinin wato ainihin musulunci. Misali na gaba, Mu'adh bin Jabal, matashi ne, matashi ne, ya yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo sama ya tura shi Yaman ya je ya zama jakadansa, ambasadonsa a Yaman. Musulunci ya shiga Yaman, ya ce ka je ka zauna a garin kai ta koya mutane addini. Ya je ya dinga koya mutane addini, yana ta koya mutane addini. Bai dawo ba har sai da manzo sama ya rasu. Ko da ya zo zai tafi, manzo sama ya ce innaka satati qauman min ahlil kitabi wal yakun awwala ma tad'u ilay shahadatu an la ilaha illallah. Yace zaka je ka samu mutane ne Ahlul kitabi, nasara ne, ya zama farkon abin da zaka kira su zuwa gare shi shine shaida ba bauta da gaskiya sai Allah, tauhidi. Yace in sun maka da'a akan wannan, ka koya musu sallah. In sun maka biyayya, ka gaya musu zakka ta wajaba akan su, ka karɓi zakkan daga mawadata ka bawa fakirin su, mawadata a karɓa a bawa fakirai. Yace to amma ka ji tsoro kar ka zalunce su, ka je ka kama manya-manyan dukiyansu a wajen zakkan. Ba a kama dabban da tafi girma, daidai wa daida ake kamawa. Yace in ka zalunci wani ya maka addu'a, addu'an za ta kama shi, za ta kama ka. Ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta, babu hijabi tsakaninta da Allah. So da aka yi masa wannan wasiti, haka Mu'adh bin Jabal ya je ya zauna a garin Yaman yana ta koyar da addini. Daga baya aka tura ainihin Sayyidina Ali, shi ma je, aka tura ainihin Abu Musa al-Ash'ari. Duka sabbai da yawa akwai inda aka tura wato ainihin wannan garin. To da ya gama zamansa a Yaman, Khalid bin Walid shi ma ya je, daga baya sai ya tafi Dimashqa. Har ya je Dimashqan fa ya zauna a ƙasan Siriya kenan, babbar birnin Siriya, Damascus. Yana matashi ne. Abu Idris al-Kilani ya ce wata ran na zo masallacin Dimashqa, babban masallacin Dimashqa, sai na ga wani saurayi mai wishirya, wishiryansa na abun nan na kyalli in yana magana. Sai na ga mutane suna ɗaukan karatu wurinsa, in sun tattauna matsala ta ilimi suka saba, sai su dawo wurinsa su ce to mun yi saɓani, meye ne yake daidai? Duk abun da ya masa ya gaya musu, sai su bar ra'ayinsu su dawo ra'ayinsa. Yace wannan mutumin ya burge ni, sai na ji cewa ina son sa saboda Allah. Da aka tashi sai na ce ni kan wane ne matashin nan da yake baku ilimi, yake baku fatawa? Sai suka ce masa ai shine Mu'adh bin Jabal, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce to shikenan. Washe gari sai ya dawo da wuri, sai ya samu Mu'adh bin Jabal ya riga shi yana yin nafila, yana sallan wala kafin sallan azhar. Shikenan sai ya jira shi, da ya gama nafila sai ya zo ya same shi ya ce inni uhibbuka fillah, ya ce ina son ka saboda Allah. Sai kama hannunsa ya ce don Allah kake so na ce, don Allah kake so na ce, don Allah kake so na ce. Yace to albishirinka, na ji manzala sallallahu alaihi yana cewa wajaban mahabbati lil mutahabbina fiyya wal mutajalisina fiyya wal mutazawirina fiyya wal mutabazirina fiyya. Manzala sallallahu yana cewa Allah ta'ala ya ce soyayya ta ta tabbata ga waɗanda suke son juna don ni, suke zama da juna don ni, suke ziyartar juna don ni, suke kyauta wa juna don ni. Allah yana son su. Ya bashi wannan hadisin. To kaga ya zauna bayan ya gama zaman sa na Yaman ya koma Dimashq kuma yana karantar da al'umma. Wannan matashi ne, wannan duk yana cikin gudunmawar matasa wanda ainihin suke barwa wajen ci gaban wato ainihin addinin musulunci. Sannan kuma akwai Zaid bin Thabit, shi ma matashi ne, tun a zamanin manzala sallama yana rubuta wahayi, yana cikin kuttabul wahayi. Wato in wahayi ya sauka akwai wanda manzo sama yake sa suna rubuta, akwai khulafa'ur rashidun a ciki, Abubakar da Umar da Usmanu da Ali, sannan akwai Sayyidina Muawiya. To akwai Zaid bin Thabit, yana matashi. Sannan lokacin da Sayyidina Abubakar yake yayi niyan ya hada Alqur'ani a wuri guda, bayan an yi mawqi'atul yamama, wato yaƙin wanda suka yi ridda, ba manzo sama ya rasu, akwai wanda dama musulunci bai shige su ba sai suka yi ridda. Da suka yi ridda, dama duk wanda ya ridda hukuncin sa hukuncin kisa ne. Suka hana zakka, shikenan sai manzo sai na Abubakar sai ya shirya Wato ainihin yaƙi, a je a yaƙi wa'innan mutane. To da aka shirya yaƙi, aka je aka yi yaƙi, sai zama na an kashe mutum 70 mahaddatan Alƙur'ani. To a lokacin kuma kaga mutane ba yawa ne suke da shi ba. Da aka dawo wurin yaƙi, sai na Umar sai zo ya samu sai na Abubakar ya ce, ya amiral mu'minin, ya ce an yi kisa da yawa a wannan yaƙi na Yamama, kuma an kashe mahaddatan Alƙur'ani da yawa. Ya ce wallahi ina tsoron a yi ta kashe mahaddatan Alƙur'ani, wata ran a nemi Alƙur'ani a rasa shi, domin lokacin ba a riga an rubuta shi ba, an riga an haddace ne kawai. Shikenan sai na Abubakar ya ce masa, a'a, ni ba zan iya wannan ba, ya zan yi abin da manzo sama bai yi ba. Sai na Umar ya ce wallahi akwai alheri a cikinsa, kada mu yi sakaci a samu matsala. Da sai na Umar ya dage, sai na Abubakar ya gane lalle abun gaskiya ne. Manzo Allah bai hana a rubuta Qur'ani ba, bai hana a haɗa Alƙur'ani. Sai aka zo aka haɗa. Sai ya ce to ya yadda zai haɗa. To sai aka duba a cikin sahabbai waye ya kamata a bashi jagorancin haɗa Alƙur'ani wuri ɗaya. Sai aka ga wani matashi mai hankali, mai ƙwazo, shine Zaid bin Thabit. Sai ya ce a je a kira masa Zaid bin Thabit. Aka kira masa, sai na Abubakar ya ce to Zaidu, kai matashi ne kuma mai hankali, ba ma tuhumanka da komai, kuma ka kasance kana rubuta wahayi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ka bibiyi Alqur'ani, ka je ka nemo inda aka na hadda da kuma inda aka dan rubuta can aya kaza, nan sura, nan sura kaza, ka hada Alqur'ani wuri guda ɗaya. Sai Zaid bin Sabit ya ce, ah, yanzu kwayi abun da ba a yi shi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Shi ma irin yadda Abubakar ya gaya wa Umar. Sai na Abubakar ya ce akwai alheri a ciki, domin in an waye nan gaba za a wayi gari mahaddata sun kare, a nemi Qur'ani a rasa. Shikenan sai ya gane gaskiya ne. Sai ya ce to ka bibi Alqur'ani ka haɗa shi. Sai ya ce wallahi an ɗora min wani nauyi da cewa aka yi nemi wani dutse a cikin garin Madina in cicciɓe shi in kau da shi inda yake, da ya fi mini sauƙi akan cewa in haɗa Alqur'ani. Amma sai ya nemi taimakon Allah ta'ala, ya tawakkali, ya je ya kama haɗawa. A haka ya dinga haɗa Alqur'ani. Amma sharaɗin shine ko an haddace aya sai an same ta a rubuce, sai a haɗa rubutu da hadda kafin a rubuta shi. Haka aka dinga bi, aka dinga bi, aka zo laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Gashi duk sahabbai da yawa sun haddace ta, amma kuma an rasa wanda ya rubuta ta. Ta kaɗai ta rage wanda ba a samu wanda ya rubuta ta ba. Ana na ana bincike, sai wani mutum ya zo daga ƙauye, wani ba an sare, sai ya ce ai ni na rubuta ta, ga ta nan a rubuce. Shi kenan aka samu sai aka haɗa. To Zaid bin Sabit shine yayi wannan, aka haɗa Alƙur'ani wuri guda aka ajiye shi, ko da mahaddata Alƙur'ani sun ƙare, to yanzu akwai Alƙur'ani za a ɗauko a karantar da mutane su haddace shi. Sai na Abubakar zamanin sai barwa sai na Umar, sai na Umar ya barwa Hafsa matar manzo sama, da sai na Uthman ya zo, nan ma musulunci ya yi faɗi, ya shiga ƙasashen musulmi, abin nan ƙasashe da yawa, wato irin su Misira, irin su Kufa, irin su Dimashqa, ga sunan dai garuruwa daban-daban. Sai ya zamana kuma Alƙur'anin wasu suna karanta shi da yaren su, ba da yaren Qurayshawa ba. Ka san larabcin ma kala-kala ne, kamar yadda Hausa yake take kala-kala, to larabcin ma haka ne. Shikenan sai na Usman aka zo aka ce masa kai, akwai abin tsoro, kada fa mutane su canja karatun Alƙur'ani, ko wasu fa da yaren su suke karantawa, wato da irin larabcin su. Saboda haka a nemi a je a kofi Qur'ani, lokacin ba takarda, lokacin da aka haɗa wancan, an nemi irin allon kafaɗa, kun san allon kafaɗa ko kashi haka na kafaɗan nan, da ainihin fata, irin fata haka na saniya ko wani abu haka, aka dinga bi ana rubutawa haka jibgi haka, wa ina za ka kai shi, amma dai an yi saving ɗinsa. Shikenan sai zamani sai na Usman sai aka ce to a ƙofa an samu takardu. Shikenan sai ya ce to yanzu za a kwafi Qur'anai guda shida a watsa su cikin birane, a je a dinga karantar da mutane don kansu zaba, har wani yana neman ya kafurta wani. Shikenan sai aka ce to ya za a yi? Aka ce a je a nemo Zaidu bin Sabi, shine jagorancin haɗa wancan. Haka na aka je aka nemo shi, aka kwafi Qur'anin nan, aka ƙofa, aka yaɗa shi a cikin duniyar musulunci na wannan lokacin. To shine Qur'anin fa ya zo mana har yanzu, al-Mushaful Usmani ne, Rasamul Usmani, shine Mushaful Usmani. So da haka shine yanzu aka dinga ƙofa, ana ƙofa, shine ya yaɗu a duniya. Allah dama ya ɗau alƙawarin zai kare littafinsa, amma akwai sababi. Saboda haka Zaid bin Thabit shine ya mana wato ainihin wannan hidima wanda ya kawo ci gaban wato addinin musulunci. Daga cikin matasa akwai Abdullahi bin Abbas.
Dole a faɗe shi a cikin matasan sahabbai. Yana yaro zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya ɗauki ilimi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya rasu yana matashi. Ya rasu yana matashi. To lokacin da manzon sama ya rasu, sai ce wani abokinsa, ya ce to kaga manzon Allah sallallahu alaihi ya rasu, amma akwai manyan sahabbai wanda suka ɗauki ilimi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zo mu dinga bin su muna karɓan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ma har mu samu ilimi. Sai matashin ya ce masa, haba, yanzu kai ga manya-manyan malamai kana ga akwai lokacin da za a buƙaci ilimi wajen mu? Yaushe za a zo a buƙaci ilimin mu? Allah bin Abba ya ce to wannan wasa yake, sai kama tafiya. Ina bi yana karɓan ilimi wajen sahabbai. Amma in ya zo gidan sahabi baya sallama, don in karatu ka zo wajen malami ba za ka ce salamu alaikum ka kwankwasa masa malam zo ka ban karatu. A'a, babu ladabi, ba haka. Amma in ka kawo masa wani dan kulli ne, wannan sai kai sallama. Sai kai sallama sai ya fito ko ta ziyara ta daban. Shikenan sai ya zo ya zauna wani lokaci, sai malamin ya fito sai a bashi. Wani lokacin zai zauna har bacci ya ɗauke shi a waje, iska da ciyawa da wani yayi duk ya zo ya bule shi, malamin ma ya zo ya fita bai san akwai wani a nan ba. In ya tashi ya karkaɗe koransa ya tafi, gobe ma ya dawo. Haka ya dinga bi, ya dinga bi sai da ya ilimi, ya zama malami. Wataran sai wannan matashin, wannan abokinsa, sai ya zo ya samu an yanyame Abdullahi bin Abbas, ana ta karɓan ilimi, tafsirin Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, fatawa. Ya zo ya ce, ah, ya abun haka? Yace yanzu wannan shine ya zama haka? Yace hadhal fata aqalu minni. Yace wannan saurayin ya fi ni hankali, ya zama wani abu. Kuma zamanin manzo Allah, saboda kusancinsa da manzo Allah, manzo Allah ya masa addu'a, ya ce Allahumma faqihu fid dini wa alimhu ta'wila. Yace ya Allah ka fahimtar da shi addini, ka fahimtar da shi fassarar Alqur'ani. Wataran kamar yadda ya zo a Bukhari, ya ce manzo sama ya kama shi, ya hada ni da kirjinsa, ya hada ni da kirjinsa, ya ce Allahumma allimhu alkitaba wa allimhu alhikma. Ya Allah ka koya masa tafsiri kuma ka koya masa sunna, ka koya masa ilimi, ka bashi ilimi, ka bashi tafsiri. Abdullah bin Abbas ya zama habrul umma, tarjumanul Qur'an, ya zama babba daga cikin malamin wannan al'umma, babba, kuma ya zama mai fassara alqur'ani. Baka isa kai tafsiri ba sai ka karanta tafsirin Abdullah bin Abbas. Gashi na cikin littattafai da shi aka dogara, ko ba a gaya maka shi ya fassara ba, galibin ayoyin shine ya fassara su. Su Ikrima ɗalibansa, ya haɗa ɗalibai makaranta, aya aya suna tambayan tafsirin alqur'ani, yana ainihin ba su. Shine mai fiqihu, shine mai hadisi, shine mai tarihi. Haka dai ya dinga kissoshi, haka ya dinga karantar da al'umma, duk rayuwarsa ta kare haka har ya makance. Kasan galibin malamai da ba sa karisawa da idanunsu, saboda mai saboda karatu da rubutu da kallace-kallace da sauransu, har ya makance. Saboda haka ya ba da nasa gudunmowan har ya bar wato ainihin duniya, kuma matashi ne. Saboda haka wanda ma ya zama tsohon daga matashin ya fara har ka gan shi dattijo ne. Abdullahi bin Umar matashi ne, yana cikin yaran sahabbai. Wato yaran sahabbai da aka ce musu Abdullahi guda huɗu ne, ana ce musu Abadila ko Abadala, duk ana faɗa. Akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Abdullahi bin Umar, akwai Abdullahi bin Zubair, akwai Abdullahi bin Amr bin al-As. Kuma dukkanin su malaman hadisi ne, sun yi ilimi. Amma Abdullahi babba shine Abdullahi bin Mas'ud. Shi yasa idan a cikin littattafai na hadisi ko na tarihi sahabbai aka ce maka Abdullahi ba ƙarisa ba, to Abdullahi bin Mas'ud ake nufi, shine babban su, shine dattijon su. Amma in an ce Abdullahi bin Abbas, to sai an ce bin Abbas, bin Umar, bin Zubair, bin Amr bin al-As. To shi Abdullahi bin Umar yayi ilimi, yaron Sayyidina Umar ne. Yayi karatun da galibin fiqihun Maliku, Imam Malik, to fiqihun Abdullahi bin Umar ne. Saboda daga cikin manya-manyan malamin Imam Malik akwai Nafi'. Nafi kuma maulan Abdullahi bin Umar ne, bawansa ne ya yanta shi, sai yayi karatu a wajensa. Yayi karatu sosai, to sai Imam Malik yake karɓan ilimi wajensa, hadisai da kuma fiqihun Abdullahi bin Umar. Shi yasa galibi Muwatta Malik sai ka ji an ce maka haddathani Yahya an Malikin an Nafi'in an Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ya karbo daga Nafi'u, Nafi'u daga Abdullahi bin Umar. Manzo sama ya ce kaza. To galibin fiqihun Imam Malik zaka samu daga Abdullahi bin Umar ne. Yayi karatu mai zurfi. Tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi mai basira ne. Wata ran manzo Allah sallallahu alaihi ana zaune a majalisinsa, sai ya ce Ubangiji ta'ala ya ce alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama. Allah ya buga misalin kalma mai daɗi, ita ce la ilaha illallah. Yace misalin ta kamar wata bishiya ne wanda take kafiffiya, Rassanta suna sama, tana ba da 'ya'yan itatuwa ana ci, wata muhimmiyar bishiya. Yace ku gaya mini kacinci kacinci wace bishiya ne wannan? Sahabbai kawai sai suka kama tunanin wasu bishiyoyi na ƙauye, ga kuma bishiyan a cikin garin Madina. Wannan ya tina wannan bishiya ya ce kaza ne, manzala ce ba ita ba ne, wannan ya ce kaza ne, ba ita ba ne. Aka rasa wanda zai amsa. Ga Abubakar a wajen, ga Umar. Sai manzo sama sai ya ce bishiyan dibino ne. Sanda aka tashi ana hanya, sai Abdullahi bin Umar sai ya ce babansa, ya ce wallahi ni na gane bishiyan dibino ne, amma ban faɗa ba. Sai ce me ya hana ka faɗa? Sai ce ah, to ga Abubakar ga kanan ba ku yi magana ma ni ne magana. Sai ce ah, to wannan ai ba kai komai. Ya ce da ka faɗa ni ya fi mini a bani kaza da kaza. Ka san a ce ɗanka ya zo ya wata bajinta, ai daraja ne a wajenka. Ya ce da ka faɗa mana, ai za a ce ɗana ne ya faɗa ko? Wa kam abin qad ala bibnin zura sharafin kama ala bi rasulillahi Adnan. Da yawa uba yakan samu ɗaukaka da sababin ɗaukakan ɗansa. Kamar yadda Adnan kakan Laraba ya samu ɗaukaka da sababin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka in ɗanka yi abun bajinta, shi yasa karatun nan in baka yi ba duk Allah ka sa ɗanka. Daraja ne kai ma wajenka. Ka sa ɗanka yayi ya zama mai hidima wa al'umma. Za ka yi alfahari da wannan, za a ce ai ɗan wane ne, ɗan wane ne. Za ka samu daraja da sababin darajar da ya samu. To kaga wannan basira ne ta Abdullahi bin Umar. To bishiyan dibino kuma kaga akwai ta a Madina ai. Lokacin da maza zuwa zai hijira, aka nuna masa zai hijira a wani gari mai yawan dibinai. Yace na ɗauka Madina, na ɗauka Khaibar ne, a sai Madina ne, sai zama wurin hijiransa Madina. Saboda bishiyan dibino tana da daraja, Laraba sun san darajanta, shi yasa Allah ya misali da ita. Wani yana cewa waradna ma a dijlata khaira ma'in wa zurna ashrafa shajarin nakhila. Mun zo ruwan Dijila, shine ruwan da yafi kowane wani kogi na Iraki. Sannan kuma mun ziyarci wata bishiyan da tafi kowace bishiya daraja, ita ce bishiyar dibino. Har yanzu a 'ya'yan itatuwa wanne ne ya kai dibino? Ga sunan kala kala, baka san ma iya kalolin su ba, kowanne da irin test ɗinsa kuma. To Abdullahi bin Umar haka ya dinga wato ainihin yaɗa addini, kuma da yawa suka yi karatu a wurinsa suka ci gaba da wato ainihin yaɗa ilimi. Lokacin da za a tafi yaƙin Uhudu, Abdullahi bin Umar yana ɗan shekara 14 sai ya shirya ya fita jihadi. Sanda aka je, an je wani wuri ana ce masa Shekhan, wannan manzo Allah ya tattace sabai, ya fitar da yara, ya fitar da yara. Shikenan sai na Abdullahi bin Umar sai aka mai da shi, aka ce bai balaga ba. Aka ce ka koma, kai ƙarami zuwa yaƙi. Shi kuma yana son ya je yaƙi. Shikenan sai aka dawo da shi. Da aka zo yaƙin Ahzab shekara ta 5, ya kai shekara 15 lokacin sai ya fito. Ya ce to yanzu ka ina balaga, shekara na 15. Aka ce bismillah je wannan yaƙi. Kaga tun a lokaci yana son yi wa addini hidima. Sahabbai akwai irin wannan, irin su Samuratu bin Jundab. Lokacin da aka je ana mai da yara waɗanda ba su balaga ba, to sai shi aka mai da shi. To akwai wani matashi aka ce a wannan ya balaga ya je yaƙin Uhud. Sai Samura ya ce a'a, ni fa in mun yi kokuwa ina ka da wannan, ya za a yi wannan ya tafi yaƙi ni ban tafi ba? Kai baka balaga ba. Ya ce a'a. Sai manzo Allah ya ce to ku yi kokuwan na gani. Sai suka kama kokuwa, sai ya daga wancan sai buga shi a ƙasa, sai ya ce to duk ku tafi. Shikenan aka ce ya tafi yaƙi shi. Kaga wannan son addini ne, ka je ka yi jihadi, addinin Allah ya ɗaukaka, ya ɗaukaka da sababinka. To kaga haka sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wato ainihin suke yi. To idan muka koma yan baya baya nan, suna da yawa su kuma misalin malamai wanda suka yi wa addinin Allah hidima, galibinsu suna matasa ne. Kamar irin Imam Malik, yana ɗan shekara 10 an masa izini ya yi fatawa. Tun da ya sato cikin ilimi, mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta kai shi wajen Rabi'atul Ra'ayi, ta ce gashi nan na kawo shi ya koyi ladabinka kafin iliminka, ya koyi tarbiya kafin iliminka. Haka ya dinga yi, ya dinga karatu. Yana shekara 10 malamai suka bashi dama, suka ce kai zaka iya zama mai fatawa fa. Bai kai shekara 20 ba ya zama malami, har ya zama na ya bunƙasa yanda ma ba wani mai fatawa a Madina sai shi. Aka ce la yufti ahadun wa malikun fil Madina, ba mai fatawa Imam Malik yana Madina. Tun yana matashi yake fatawa. Sannan ya zo ya ilimin hadisi, wanda Imam Shafi'i ya karanta hadisi wajen Imam Malik da fiqhu. Yace malikun ustazi wa anhu akhastu al-ilma wa huwa al-hujjatu bayni wa bayna Allah ta'ala, fa idza dhukira al-hadithu fa malikun najmu thaqib. Yace Imam Malik malami na ne, na karɓi ilimi wajensa, shine hujja tsakanina da Allah. Yace idan ana magana hadisi fa Imam Malik tauraro ne. Tun yana matashi, tun yana matashi. To in ka tafo ka tafo haka, yanzu Imamun Nawawi duk duniya ba inda littafinsa bai je ba, su arba'una hadis.
Su Riyadus Salihin, ba inda ba a karanta su a duniya, Allah musu albarka. Sharhin abun nan Sahihu Muslim, irin su Al-Majmu' sharhin Muhazzab, wanda Sheikh Abdul Karim Khudair yake cewa law ijtama'a jami'atu dunya ala an ya'tu bi mithli al-majmu' lamastada'u. Da duk jami'o'in duniya za a da professors, wannan professor, wannan waye kaza, wanda suka yi karatun addinin musulunci, duk jami'o'in duniya a haɗa su su wallafa littafi irin Majmu', yace wallahi ba za su iya ba. Imam Nawawi yana matashi ya wallafa shi, domin Imam Nawawi ya rasu yana shekara 45. Kaga tun kafin 40 yake hidima wa addinin musulunci, karantarwa da rubutu da binciken ilimi da wallafa littattafai. Har ilimin sa ya bunƙasa, ilimin hadisin nan yayi talifi littattafai kala-kala, duk ɓangaren da ka zo na ilimin hadisi Imam Nawawi sai ka samu ya littafi a waje. Haka ya dinga karantar da al'umma, yana yaɗa addini. Baya cin abinci a 24 hours sai sau ɗaya. Sau ɗaya, wannan an sa shi cikin karamominsa, aka ce karaman waliyi. Sau ɗaya in ya ci shi kenan an gama. Sannan baya kwanciya ya nemi bacci, sai dai bacci ya rinjaye shi. Ya zo ya kwanta yana neman bari ɗan huta, a yana cikin harkokinsa ko rubutunsa ko bincike ilimi, bacci sai ya ɗauke shi, to anan ne zai yi bacci. Haka ya ƙare rayuwansa. Amma shekara 40 da ya a duniya, kai ka ce shekara 140 ya yi. Littattafan da ya wallafa ba za ka yi tamanin mai wannan shekarun ya wallafa su ba. Saboda me? Saboda Allah ya yi wa rayuwan albarka. Allah yana shirya wasu malamai don hidima wa addini, irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kaga Imam Nawawi bai aure ba har ya bar duniya, ya fifita yi wa addini hidima akan aure. To haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma bai aure ba har ya bar duniya, rubutu da bincike da warware matsaloli har aka bar duniya. Irin su Imam Bukhari, irin su Imam Tabari, duk suna nan da yawa wanda hidima wa addini kawai ake yi har aka bar duniyan. Saboda auren ma ba sa ma sa shi a ransu, ba sa ma tunanin daɗinsa, balantana ya ɗaga musu hankali. Abdul Wahhab al-Baghdadi, Al-Qadi Abdul Wahhab al-Baghdadi mai al-Ma'una, wani babban malami ne cikin malamai Malikiya, dan Baghdada. Littafinsa mujalladi guda biyu, na bincike a kansa lokaci ina masters. Sai yayi abun nan, sai ya aure, aka matsa masa, kai aure, kai aure. Shikenan sai ya aure. Ran da aka kawo masa amarya da ya dukuba akan littattafansa har gari ya waye, shi ya manta an kawo masa amarya. Bayan wani lokaci sai ya rasu, sai matarsa ta ce ni fa a budurwa za a aurar da ni ba bazawara ba. Aka ce me ya faru? Ya ta ce ai ni tun da aka aure ni bai sadu da ni ba. Ran da na zo daren farko da ya dukuba kan littattafansa har gari ya waye. Washe gari aka washe gari, wata ran da na zo sai na tattara takardun na aji a gefe, sai ya ɗauki tawada sai ya yaɓa min a fiska na, sai ya ci gaba da karatunsa. Kaga kenan karatun ya fi mai auren daɗi. Eh, duk wannan duk wanda suka wato wani abun ba yana maka daɗi ne in baka san wanda ya fi shi daɗi ba. Amma akwai abun da ya fi shi daɗi sai kaga a sai shi ba wani daɗin ne ba, amma wanda bai samu abun da ya fi shi daɗi ba, to ba abun da ya kai shi daɗi a wajensa. Saboda haka ko Zamakhshari yana cewa sahari litanqihul ulumi ala dhuli min wasli ghaniyatin wa tibi anaqi wa tamayuli taraban li halli awisatin ahla wa asha min mudamati saqi. Yace daɗin da nake ji in raye dare ina ta wato karatu, ina ta bincike, in dinga warware mas'aloli masu wahala. Yace wallahi sun fi mini a kawo mini amarya na rungume ta. Yace tangadin da nake yi saboda jin daɗi, tangadin da nake wallahi yafi na ɗan giya in na warware matsala mai wahala na ilimi. Giya wa mutum ya sha ba tangaɗi yake saboda daɗi. Yace wallahi tallahi tangaɗi nake yafi na ɗan giya, saboda daɗin kawai ya warware wannan matsalar. Ci magabatan wani zai tashi cikin dare sai tashi ya kama rawa, yayi karatu ya ji ya warware matsalar nan ta mar daɗi, sai ya kama rawa shi kaɗai, shi kaɗai. Sheku Isa Ibn Taymiyya idan yayi karatu ya ji daɗi sai ya ce in dai ‘yan aljanna suna jin irin daɗin da nake jin nan, wallahi suna cikin ni'ima mai girma. A duba malam yana kwatanta ni'iman da ta aljanna, ya ce in dai irin daɗin da nake jin nan suna ji, to wallahi ‘yan aljanna sun more. To yanzu wannan ka je masa wani maganan aure. To shi yasa duk rayuwar sai ta ƙare a hidima wa addini, karatu da karantarwa. To haka Ubangiji ta'ala yake tsara wato ainihin bayinsa. To idan muka dawo, tunda an ce zaura minti 10, mu dawo mu ɗin, ko ba gama ne a wannan zamani ne.
Su waye masu yi wa addinin hidima? Galibin su matasa ne. Yau idan ka samu wanda yake gwagwarmaya ba dare ba rana wajen da'awa da yaɗa addini, galibi za ka samu matashi ne. In kuma tsoho ne, to daga tun yana matashi ya fara, ba sai da ya tsofan ya fara bayan sai da ya tsofa ne bai zai iya ba. Galibi lokacin da mutum bai kai 40 ba, lokaci yake fara gwagwarmayan, babu tsoro, ba gudu, ba ja da ba, wahala ba ta sa ya fasa ba, tsoron wani bare sa ya faɗi gaskiya ba. Haka za a dinga yi, ana ta neman ilimin, ana wahala, kuma ana ba da shi, ana karantar da shi. To lokacin da ka tsofa ka kai 40 ɗin ka wuce, shikenan dama ya zama jini da tsoka a jikinka. To haka za ka dinga yi. To in ka ɗauko duk malaminmu nan, galibi za ka samu tun suna matasa suke wa'azi, tun suna matasa suka sanu, sannan ana tafiya ana tafiya suka zama dottawa a cikin al'umma. Kuma yanzu ko yanzu za a ɗebe matasan malamin a ce dottawa ne kawai za su karanta, su nawa ne? A wani ba zai iya ba ma, wani ba zai iya ba, ba zai iya ba. Wani kashinsa ya yi rauni, wani rashin lafiya, wani kullum cikin matsaloli, wani kuma tunaninsa ma ya fara baya baya, wani kuma bai san ma abin da zamani yake ciki ba. Ba sai ka san matsalolin al'umma ne zaka iya magance ta ba. To matashi shi ya san me yake tafiya a duniya. Duk abin da ya kwana yau zaka san menene, duk abin da ake ciki zaka sani. Saboda haka in kana son kai maganin cuta, sai ka san cutar tukunna, sai an gano cuta ake maganin ta. To galibi zaka samu matasa ne. Misali Malam Ja'far, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Duk fa gwagwarmayar nan da ya fa, ya rasu yana shekara 46 ne. Duk gwagwarmayar da ya yi. To tun shekara nawa ya fara kenan? Ya dawo Madina bai kai shekara 40 ba. Bai kai shekara 40. Amma duk ƙasan nan da aka ji shi, ba ƙasan nan kawai ba. Kuma duk wani wanda yake da'awa a yanzu yake karantar da mutane na sunna, za ka samu da shi yake koyi. Eh, an yi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, an yi wasu, amma salon su ba irin na Malam Ja'far ba, nasa salon daban. To saboda haka duk wanda suka kai karatu a Madina ko a wasu ƙasashe na sunna, sai su zo suna ɗaukan salo irin na Malam Ja'far. Kaga yana matashi ne yayi wannan gwagwarmaya din. To matasan kuma suka zo suka ɗauka, da ya zo ya bar duniyan ma kamar bai bar duniya ba, abun ma ƙara haɓaka yi. Wasu ma ba su san shi ba sai da ya bar duniya. Sai abun ya zo ya zama ya karɓu, ya fi dama. Da Allah ya raya shi a lokacin social media, da an ga abubuwan mamaki, saboda basiran da Allah ta'ala ya masa, da ƙwaƙwalwa da Allah ya bashi da hadda. To sai zamana kafin wayannan abubuwan su zo ya bar duniya, amma har yanzu ba gashi ana jejjefa karatuttukan sama, recording irin na da, amma ana ta bi saboda ilimin da yake bayarwa. To haka nan in za ka ɗauki kowane malami ka ɗauke shi, yana matashi ne ya fara. So da haka matasa su ne masu bada wato ainihin gudunmawa a addini da wajen yaɗa tauhidi da sunna. To amma fa ba wannan kaɗai ba, har abin da ya shafi hidima da ƙarfi. Yanzu za ka zo ka ce kana neman gayya na wani aikin addini, tsofaffi za ka samu a wajen ko matasa? Matasa ne. Duk wani abu na ake aje za a yi da ƙarfi, za ga matasa ne a wannan waje. In taimako ne za a yi, matasa ne. In taimako na dukiya ne, shine za a ce to manya-manyan mutane. Shi ma abin da ya sa, saboda galibi ba a cika samun matasa masu kuɗi ba, sai dai masu ɗan samu. Wa za a ce wani ya fara samun kuɗi. Amma duk wanda ka gan shi mai kuɗi wanda za a nuna shi da yatsa a faɗi labarin, za ka samu ya hai shekara 40. Ba za ga matasa, ku kwantar da hankalin ku kawai. Zai wuya kai kuɗi kana yaro, ina tabbatar maka da wannan. Ka lura da masu kuɗin mana, waye ne bai hai shekara 40? Amma za ka iya fara samu, sai dai in gada kai, ko kuma ɗan kaɗan wanda ba za a rasa ba. To shi yasa za ga in taimako ne na kuɗi kuma, to wayanda suke ba matasan ba su suka fi, don su suka fi mai kuɗin. Amma su ma matasan kuma suna yi daidai gwargwadon nasu. Su sun fi fahimta, a musu bayani su gane. Za ga suna bayarwa. Wani ko tun yana matashi ne ya fara taimakon har ya tsufa, ya ci gaba da taimakawa abin nan addinin musulunci. Ko wasu shawarwari, ko wani abu da za a yi na hidima, mutum kaga ya ba da fili a gina masallaci, ko ya gina masallaci, ko ya gina makaranta, ko ya ɗauki nauyin wasu ɗalibai, ko ga yana ta abubuwan ana neman taimako na ci gaban addini, kaga ya bayar. To galibi dai ba wai tsofaffi sosai ba ne, akwai tsofaffin amma su ne ‘yan kaɗan. Za a ga mutum ma lokacin yana matsowa kabarin kuma yana ƙara mai riƙe aljihunsa, yana matsowa yana ƙara riƙe aljihu. Shi matashin dai shine da wayanda suke guraza shekara 40 zuwa 50, 60, za ga galibi su ne, amma ana samun tsofaffin ‘yan kaɗan masu yi. To wannan addinin idan muka lura ya yaɗu ne, ya ci gaba ne da sababin matasa. Galibin sahabban maza su ma matasa ne, su suka yi yaƙi, suka dinga shiga garuruwa har addinin musulunci ya zo wajen mu. Sannan kuma aka ci gaba da yaɗa shi, ana ta yaɗa shi. To ai kwakwalwar matashi dama ta fi riƙe abu, kuma ta fi fahimtar me, ta fi fahimtar abu, kuma ya fi jajircewa, kuma ya fi rashin gajiya.
Kuma ya fi rashin tsoro. Yanzu za ga wani abun da mutum ya yi kafin ya kai shekara 40, a yanzu bai zai iya yin sa ba. Kafin ka kai shekara 40, abubuwan da kai ta yi na rashin tsoro da wani jarunta da waye da masifa da faɗa da gwagwarmayawa, yanzu kana hai 40 sai kaga kana ɗan ba in girma riga zo maka shi kenan, sai dai ka bar wa matasan kana ɗan ba su shawari. Saboda haka matasa, ku dage ku yi abin da za ku yi, lokaci ne kuma lokacin zai wuce. Amma kuma galibi duk abin da matasa da su yi, to sai da shawarin masu shekarun abun yake yin kyau. Amma in ala matasa zalla ne suke abu, ko siyasa ne, a ce matasa zalla ne, to za a samu matsala. Ce su za su zaɓa muku shugabanni, za ku samu damuwa, don masu shekaru sun fi kuma mai hangen nesa. Sai dai mutum yana da ilimi na addini, to wannan kuma tunaninsa yana yin kyau, ko kuma wani ilimi haka na musamman. To amma galibi za ka ga in dai matasa ne za su shirya abu babu shawaran manya, to sai an dinga samun shirme a cikinsa. Shino ne ce innal umura idhal ahdasu dabbaraha duna shuyuki tara fi sayriha al khalala. Al'amura in matasa zalla ne suke shirya su, to sai kaga akwai matsala a ciki. Shi yasa idan matasa suka yi ƙungiya na addini ko wani abu, to sai su samu wani babba a ce shine petrol ɗinsu, shine abun nan ɗinsu, uban ƙungiya kenan ko. To kaga shine mai yin faɗa, shine za wani abu ya rikice za a koma, ko in ya ga abun da ba daidai ba sai a ce mai shine ainihin zai patron, shine wanda zai gyara musu. To kaga sai kaga an yi wata yar ƙungiya ma ko wani committee, sai a ce to akwai board of trustee, su kuma sai a samu wasu dattawa, wasu manya-manya, saboda al'amuran da yawa suna buƙatan shawaran manya don sun jarraba abubuwa a baya. Abubuwan da kuke yin yanzu galibi sun jarraba, sun ga abin da suka jarraba shi ya kyau, sun ga wanda bai yi kyau ba. Wanda bai yi kyau nan ba sai a ce maka to kar ka bi nan, inda ya kyau kuma sai a ce kaza za ka yi. Abin da suka hango kai kuma sai ya zama ba za ka hango shi ba. Ko kun bi wannan hanyar ba ta bulle ba, in kaza ne abu kaza ne zai faru daga baya. To kaga ana buƙatar shawaran wato ani manya, amma aiki a aikace da gwagwarmaya kuma to matasan su ne a gaba gaba. Ubangiji ta Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya ɗaukaka addinin musulunci. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, Allah saka alkhairi. Akwai tambayoyi da yawa wanda na farko.